Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, wannan wata mai albarka, mai alfarma da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi, ya haɗa shi da wannan al'umma mai albarka, ya sanya ta ta azumce shi. Wata ne wanda a cikinsa Allah Maɗaukakin sarki ya yi abubuwa manya-manya waɗanda suke ƙara girman watan. Yana daga ciki shine wannan watan wata ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa, littafin da maganar Allah ce, littafin da idan kana karanta shi kana magana ne da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana da shi. Littafi ne wanda gaba ɗaya albarka ne cikinsa, albarka ne a kewaye da dukkan mutumin da ya lazumce shi. To wannan wata, wata ne na Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a cikin hadisi ingantacce wanda Imam Ahmad ya rawaito shi daga Abdullahi dan Umar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Alƙur'ani da azumi suna ceton bawa a wajen Allah ranar tashin alkiyama. Azumi zai ce, ya Ubangiji, na hana shi cin abinci da rana, ya ji yunwa, ya ji ƙishirwa saboda ni, Allah ka bani cetonsa. Alƙur'ani zai ce shi kuma na hana shi bacci da daddare, na hana shi sukuni da abubuwan da yake yi saboda ya karanta ni, ya tilawata. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ka bani cetonsa. Kaga watan suna haɗe da menene? Da azumi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wannan hadisin, domin su biyu suke zuwa ranar tashin alkiyama a wajen Allah domin su karɓi ceton bawa, da azumi da Alƙur'ani. ‘Yan uwa, a wajen karanta Alƙur'ani, tilawarsa ko takararsa, mumine kala biyu ne, ba wajen aiki da shi ba ko fahimtarsa, a'a, wajen karanta shi. Ko dai wanda yake a kowane lokaci zuciyarsa tana tare da Alƙur'anin, yana neman falalar da take ciki ya karanta, ko kuma wanda ya bijire ya ɗauki kai daga barinsa. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin Suratul Fatiri: innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu ghafurun shakur. Haƙiƙa wanda suke karanta littafin Allah, tilawar littafin Allah, sawa'un karanta ne da takara ko kuma a'a tilawa ne, Allah ce yake cewa wa aqamus salata, sannan suka tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan, suka ciyar da abin da muka ba su a ɓoye da bayyane, sawa'un sadaka ce ko zakka ce. Allah ce haka suka yi, wato suna neman kasuwanci wanda yake babu faɗuwa a cikinsa. Kasuwancin da wa suke yi? Da Allah, domin Allah Maɗaukakin sarki ya cika musu falalarsa, sannan kuma ya musu daɗi da abin da yake da shi, domin Allah macancancin haka ne. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa lalle ni mai gafara ne, mai yawan gafara ne, kuma mai godiya ne. Bi ma'ana, karatunka da kake yi idan kana yi zai jawo Allah Maɗaukakin sarki wannan kasuwancin da ka shiga da shi daman babu asara a ciki. To Allah ya yi ma gafara mai yawa, sannan kuma Allah ya gode ma, godiyar Allah ya ƙara ma falalarsa kenan, ya ta buɗe maka. To wannan na farko kenan. Wanda kuma ya ɗauke kansa babu ruwansu da shi, Allah ya ce a cikin Suratul Zukhrufi: wa man ya'ashu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Dukkan wanda ya ɗauke kai daga barin wannan Alƙur'anin, sai dai ya kalle shi duba kawai na cewa eh, wannan littafi ne mai albarka, littafi ne na girmamawa, amma ba abin da ya shafe shi da abin da yake ciki ko ya ringa karanta shi. Allah ya ce nuqayyid lahu shaytanan, sai mu sanya masa shayɗani a tare da shi, ya lazumce shi. Saboda haka shikenan sai ya tabbatar da shi. Babu ruwanka da Alƙur'ani, babu ruwanka da wani abu, kawai kallon soja da Manya-manyan janaral kake, idan ka gan shi kasara, shikenan ka gani, ka ga wani abu mai girma, babu ruwanka da abin da yake ciki, ba ruwanka da karatunsa. Sai Allah ya ce sai mu haɗa ka da shaiɗan. Shi shaiɗan nan sai ya zalzumce ka, kullum shine abokinka, sai ya tabbatar da kai, ya hana ka komai a tare da shi. Sadaka ƴan uwa, hali guda biyu ne, ko ka samu kanka a can ko ka samu kanka a cikin nan wajen. Haka wajen karanta Alƙur'ani, ko dai wanda yake karanta shi ya iya, ko kuma a'a yana koyo ya iya karanta shi ba ya da matsala wajen karatunsa, ko kuma wanda yake wato yana karantawa yana wahala. To kowanne a nan wajen saboda yana karanta shi yana da falala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce almahir bil qur'ani ma'a safaratil kiramil barara. Dukkan wanda yake wato gwani a cikin Alƙur'ani, yana karanta shi a kowane lokaci, yana jin daɗin karatunsa, sannan karatun ya yi laushi a tare da shi a harshensa, bayi da wani abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana tare da mala'iku waɗanda suke masu girma. To wani zai ce to ai tun da ba zan iya karantawa ba in zama cikin haka, ba ni daga cikin waɗanda suke tare da mala'iku, wataƙila ma ni ina karantawa in jawo kaina wani abu daban kenan. Manzo Allah ya ce a'a, wallazi yaqra'ul qur'ana, wanda yake karanta alqur'ani yake shan wahala wajen karanta shi da tada bakin sa ya je ya dawo, yana in'ina ya je ya dawo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da lada guda biyu: ladan wahalar da yake wajen karanta shi da kuma ladan wato karatun. Shi washan wahalar ma da yake yi wajen wannan karatun, da yadda zai tada bakin, da yadda zai yi saboda ya dage, sai an bashi lada a kansa, sannan kuma a bashi lada akan karatun da yake yi. Sadaka a kowane hali baka da yadda zaka ce ba za ka tsaya ba ka nemi karanta Qur'ani, domin a kowane irin hali kake yi Allah zai baka lada har a lokacin da kake shan wahala. Ƴan uwa, Imam Zuhri, Allah ya ƙara rahama gare shi, an tambaye shi aka ce da shi menene idan zaka haɗe wa mutane Ramadan, ka ce menene zai haɗa wa mutane komai a cikin watan Ramadan idan mutum ya haɗa shi yayi? Ya ce aiki guda biyu ne, ko dai ciyar da abinci ko karatun Alƙur'ani. Wayannan su ne kawai a cikin Ramadan, aiki guda biyu ne, ciyar da abinci da karatun Alƙur'ani. Saboda idan Allah Maɗaukakin sarki ya taimake ka duk zaka iya guda biyu, shikenan ka ciyar sannan kuma ka karatun Alƙur'ani. Idan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa ka koya ne zaka iya cewa ko da dabino guda guda ɗaya sai ka yi, sannan kuma ka dage da karatun Alƙur'ani. Yan uwa, ma abin nan magabata na gari sun kasance a cikin lokacin wato Ramadan komai ajiye shi suke, ba sa komai sai karatun Alƙur'ani. Imam Malik ba mutumin da yake zuwa masa karatun hadisi ko karatun fiqh ko karatun wani abu, da lokacin Ramadan ya zo ya ajiye komai sai karatun Alƙur'ani. An rawaito Qatada, ɗaya daga cikin ɗaliban Imam Ibn Abdullah bin Abbas, Allah ƙara yadda a gare su, cewa duk kwana 7 yake sauke Alƙur'ani, amma idan Ramadan ya zo to duk kwana 3 ne. Imam Zuhuri duk kwana 3 yake karanta Alƙur'ani a cikin Ramadan yake sauke shi, amma idan kuma goman ƙarshe ya zo duk kwana 2 yake karantawa yake saukewa. Kaga yana a cikin kwana 9 ko kwana 10 yakan yi sau 5 kenan, sauka 5. Usman bin Affan, Sayyidina Usman, Allah ƙara yadda a gare shi, an rawaito Imamun Nawawi ya kawo ya ce malamai da yawa sun rawaito akan cewa shi wani lokacin ma yakan buɗe Alƙur'ani tun daga Fatiha har nasa a dare guda ɗaya yake saukewa, saboda neman falalar da take ciki. ‘Yan uwa, wannan watan a ɗamfare ki da Alƙur'ani, a haka yake. Saboda haka mu dage mu iya ƙoƙarin mu ga cewa mun ribatu lokacinmu wajen karanta Alƙur'ani da rana da daddare da lokacin da muka samu dama mu ta karantawa. Sannan mu iya ƙoƙarinmu ko da ba za mu iya gabata gaba ɗaya ba, Allah bai sa muna da irin wannan halin ba, to kada ya zama na a cewa ba ma karanta shi, ba mu bibiyarsa, saboda mu samu albarkar da yake ciki. Littafi ne wanda duk wanda ya riƙe shi, karantawa da tilawa da yi masa hidima da kula da shi, to dukkan albarkar da take ciki baibaye shi take yi. Wannan abu ne wanda yake ana gani kowa, kuma abu ne wanda yake ba ɓoyayye ba. Ba mutumin da ya riƙe Alƙur'ani Allah bai sa albarka a rayuwarsa ba, Allah bai sa albarka a inda take ba. Akwai wani daga cikin 'yan uwa, in rufe da wannan, ya yi hotel A cikin Abuja, a Wuse 2. Saboda haka sai zamana wajen ya zama waje ne wanda yake mutane suna son zuwa wajen, amma irin matan banza 'yan gudu ibinin ɗin nan sai suka ɓata wajen. Saboda haka mutane ba sa son zuwa wajen saboda yadda suke cika wajen. Sai aka je aka kai musabaka ta Alƙur'ani Abuja, sai aka samu su waɗanda suke saukar mutane sai suka kai masu saukar Alƙur'anin nan, masu musabakar nan wajen. Shi kuma mai hotel ɗin sai ya ga daman wannan abin ya dame shi, sai ya samu daga cikin malamai ya ce, wallahi akwai wata matsala da take damuna, wajen nan na yi shi ba kasuwa, wajen nan mutane ba sa son zuwa. Ce me yasa ga wajen mai kyau mutane ba sa son zuwa? Ya ce wallahi saboda wajen gaba ɗaya matan banza suke zuwa su kewaye wajen nan su cika wajen, saboda haka mutane ba sa son zuwa saboda halin da yake ciki. Sai ce to rabu da su, za mu yi sati a nan wajen, za ka neme su ka rasa. Ya ce za a yi musu wani abu ne, akwai abin da za a yi? Ce a'a. Ya ce masu karatun Ƙur'ani ne suka zo nan wajen, ya ce kuma ba su haɗuwa tare. Ya ce tun da musabaka za a yi, za a yi ta tilawa Alƙur'ani, za a yi ta karatu a nan wajen, za ka neme su ka rasa. Fi'ilan kuma haka ta faru, ba tare da an wani abu ba, ba tare da an komai ba. Ya ce wallahi a cikin wa'annan 'yan kwanakin shi ke nan da kullum dai masala karatun hotel ɗin aikin Ƙur'ani kenan ko, sai aka neme su aka rasa. Har bayan wannan lokacin wajen Allah Maɗaukakin sarki ya kowar wa'annan shaiɗan. Saboda haka ƴan uwa, wannan littafin albarka ne a cikinsa, wannan littafin alkhairi ne a cikinsa, shine mafificin littafi, shine abin da kake karanta shi, kake karanta magana Allah direct tsakaninka da kai da Allah ke magana. Ƴan uwa, mu dage a cikin wannan watan mu ribace shi da karatunsa da fahimtar wani abu da yake cikinsa, sannan mu kula da iyalinmu su dage a kansa. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya ba mu albarkacin Alƙur'ani. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa mu daga cikin waɗanda suke ahalinsa. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa ya cece mu ranar tashin alkiyama. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka kyautata ƙarshen mu. Iyayenmu da suka bar su, Allah ka yi musu rahama. Waɗanda kuma suke nan, Allah ka inganta lafiyar su. Idan ta mu da tasu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka albarkace mu, ka albarkaci iyalinmu, ka albarkaci ƙasarmu, ka albarkaci garinmu, ka sanya albarka duk inda muke. Wa sallallahu wa sallam wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.